To wato wannan al'amari dai sai dai a ce a ba juna haƙuri, sa'annan a koma ga Allah a yi ta addu'a. Domin na ɗaya dai wannan hukunci da ko kuma wannan mataki da ko kuma wannan abu da ya faru ibtila kai ci abu ne wanda kowa dole ran shi ya ɓaci, abu ne wanda mutane su kamar an yi ganganci, abu ne wanda ya kamata a ce gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro na ƙasar nan sun saka babban kwamiti wanda zai duba dalilan da ya sa aka yi wannan abin. Domin na ɗaya dai wanda suka saka wannan bama-bamai ɗin nan ƙwararru ne. Na biyu, wanda suka saka bama-bamai ɗin nan sun san darajar farar hula, sun kuma san darajar yadda ake kashe tarzoma ma ko da tarzoma ne ta taso. Saboda haka na wannan ba tarzoma ba ne ba, ne wanda ake yin shi fil azal, wanda aka nuna cewa mauludu ne. Mauludi ɗin nan kuma wani ɓangare na wa'inda wa'ansu a cikin musulmai suka ɗauka suna yi, kuma doka ta yarda da shi, kuma doka ta amince da shi, addinin su ya amince da shi, al'adar su ya amince da shi. Saboda haka nan a samu irin wannan ibtila'i ya faɗa musu a lokacin da ya faɗa musu, a lokacin da aka san cewa a kowane ɓangare, a kowane wuri ana irin wannan wato mauludi ɗin nan, a zo a jefa musu bam. Saboda haka wani abu ne wanda ya tada hankalin talakawan, ya tada hankalin mutanen jihar Kaduna, ba matalaka ba, mutanen jihar Kaduna. Saboda haka ita gwamnati ko kuma ita soja da ta ce ta ɗauki, mun ji daɗi ta ce ta ɗauki nauyin wannan abu da ya faru, amma bata gaya mana irin hukuncin da za ta ɗauka ba. Dole a binciki wanda ya saka bam ɗin, dole a binciki wannan jirgin da yake yawo a wannan wurin, kuma dole a binciki aikin da yake a wannan wurin. So ko da yake lokacin ana ta fama da irin wayannan rikice-rikice na 'yan ta'adda da sauransu, amma a wannan lokacin dai dole za a san ina ya 'yan ta'adda suke bi da sauransu. Sai yasa muke da abin da ake kira wato sojojin da suke yawo a ƙasa, wanda suke zuwa su duba, wanda suke ba da suke ba da bayanai ga sojojin sama da sojojin ƙasa da sojojin ruwa idan ya kama a yi amfani da su duk ko ina da ina. Su aikin tsaro irin wannan wato aiki ne wanda dole ya kamata ya zama cewa akwai haɗin kai na jami'an da suke kula da wa'innan abubuwa ne, kuma a samu mutane an ga gungun su ɗin nan, kuma dole ya ce jirgin nan ya iya fayyacewa tsakanin talakawa da suke zanga-zanga da talakawan da suke tafiyar da ayyukansu wanda doka ta amince musu ayyuka su tafiyar, kamar wannan na mauludi ɗin nan. Saboda haka nan wannan abu wato wani abu ne wato dole ne takaici ne, dole wato wani abu ne wanda ya kamata a ce an yi bincike mai zurfi a kan shi. Ai daga bayani na zaka ji na ban nuna cewa mun yarda da yan ta'adda ba ne ba, domin ai duk sai aka ce maka kai ka zama jami'in tsaro, an ɗauki kayan gwamnati, an ɗauki dukiyar gwamnati an baka, to dole ne ya zama to cewa ka iya faifaice inda zaka iya amfani da waɗannan kayayyaki ko makamai da gwamnati ta baka. Saboda haka abin da muke tunani a nan shine kawai ya kamata a ce su sojojin nan sun nuna kwarewansu, su sojojin nan sun nuna iya aikinsu, su sojojin nan sun san halin da mutane suke ciki, sun kuma san irin mutanen da ya kamata a ce an kai wa hari. Saboda haka ai da gani idan ka lura, in ka ga clip din da abu da aka nuna, mata da aka nuna wajen, ba za ka ce mata ne suka fito wannan zanga-zangan ba. Idan ma sun fito zanga-zangan ne, tunda mata ne da goyon su da 'ya'yansu a bayan su, ko mai ake cewa ko tsarin yaƙi, abin da ake kira to doctrine na yaƙi, za ka cewa bai yadda ba a amince a far musu da yaƙi ba. Saboda haka akwai irin harsashen da ya kamata a yi da koda mutum yana zanga-zanga ce wanda ƙasa ta yarda da shi, wanda doka ta yarda da shi, a yi amfani da harsashen roba a harbi mutum wanda za a iya kama shi domin a hukunta shi. Saboda haka ba haka aka amfani da shi ba, an yi amfani da wanda zai kashe mutane ne. Kashe ne a bincika. Saboda haka nan mutane sai dai kawai a ci gaba da yi wa waɗanda suka rasu addu'a, a ci gaba da kwantar da hankalin mutane, amma dole hukumomin tsaro su binciki wannan hari da aka yi, su binciki wannan kisan da aka yi wa mutane, su binciki yaya aka yi wannan abin ya faru, su wane ne kuma suka aikata shi, kuma da wani dalili suka aikata shi. Dole sai an bincike wannan abu, kuma dole a yi wa su talakawa bayanin inda abubuwa suka faru. Wato ƙasar nan, wato idan muna tafiyar da abubuwa ba a ɗaukan hukunci, to shi yasa muke ta shiga irin halin da muke shiga na.